بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على وأجل فرجهم. Za mu tashi hadisi na alhadi wal 20 ko na 21 kenan. Hadisi na 21 yana magana ne akan ashukur. Wannan za ta fi ɗauka wurin lasfika, za ta bi ji sosai jikin lasfika. Na ga ƙarama ce, da ma babba ce hakan aka aje ta, ita tana ɗauka abin nan. Na'am. Ashukur hadisi na 21 kenan insha Allah. Shi wannan hadisin farkonsa ya ƙunshi bayanai na irfani, wato wanda arifai kawai ke gane me yake cewa. Kusan shafi na kamar lura kamar shafi 1, 2, 3, 4, kamar shafi 4 duk bayanan ne. Amma dai muna iya samun kamar daga shafi na 3 akwai hadisi inda ya ce alhamisu annal qawla kharaja makharja ta'zimi wa husnil khidabi kama taqulu ghafara Allahu lak. Amma dai daga hadisin za mu fara, za mu karanta hadisin ta yammuna dan neman albarka, sai mu ƙetare masa bayanansa na irfani tun da shi arifi ne, mu bar mu arifai. Mu kuma husalatun nas. Husala, an san husala? Da ca husala. Alhusala shine butaci. Menene butaci? Yan uwa mata su gaya muku butaci. Eh? Bayan an tankaɗe, bayan an ɓarza dawa ko gero aka tankaɗe, aka tankaɗe, to kuma akan ƙara fecewa. To ɗan wannan ƙananan da ya faffaɗi shine butaci. Na ƙarshen da ya faɗi shine butaci. Shi kamar bai da wani amfani. To mu ne husalatun nasi. To mu ba mu gane komai, saboda haka mu bar mu masu ganewa. Amma mu karanta hadisin mu samu albarka. Bisanadil muttasili ila hujjatil firqa wa imamihim Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini karramallahu wajha. Kulaini babban malami ne da ya rayu a Rai. Rai, in za a danganta mutum zuwa ga Rai sai a ce mashi Arrazi. Kamar za a danganta mutum Sham sai a ce Ashami, ko Misar sai a ce Almisiri. To in mutumin Rai ne sai a ce Arrazi, sai a ƙara za'un, ce mashi Arrazi. Shi mutumin nan ya rayu, amma ya zauna wurare daban-daban har Baghdad da sauransu haka, kuma ya shahara. Da ba don kurewar lokaci ba da na ciro hujja ko kuma shaida ta malaman ahlus sunna akan shi, irin su Zahabi, irin su Zuhali, irin su manya-manyan malaman sunna wanda suka ce a rayuwarsa 300 sana, shekara ta 300 ta hijira, shine mujaddadul hadith, mujaddadin hadisi a wannan karnin. Sun kawo hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ce duk shekara 100 Allah yakan tayar da wanda zai sabunta ma mutane fahimta su ta addini. To shi yana daga cikin wanda Allah ya amfani da su cikin shekaru, ƙarshen shekaru na 300 na hijira, domin jaddada ma mutane addinin su musamman ta fuskacin hadisi. Sun masa yabo da jinjina sosan gaske malaman sunna tukun kamun Shi'a. To shi sanya su ake ji da shi a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam bisa irin ƙoƙarinsa. Na'am, hadisan da ya tattara ba dukkan su ne sahihai ba. Ya yi abin nan karan dare ake cewa ko karan dare, zaka kana mutum na tara kara da daddare zai ɗauka da yayi da haki da duk sai ya hada. In an zo sai a cire wanda ake buƙata, sai a aje wanda ba a buƙata. Cikin hadisansa dubbai da ya tattara, to yan ɗaruruwa ne suka inganta, ba su wuce 1000 ko 2000 wanda suka, ko ƙasa da haka ma, ko ɗaruruwa gaskiya, wanda suke su wannan ba a ja da su, ana iya kafa kowace irin hujja da su saboda dacewarsu da fasaran Alkur'ani mai girma. Sauran kuma daga wanda yake zai iya samar da mustahabbi, zai iya samar da ja'izi, Zai iya samar da sauran, ba zai iya samar da haram ba, amma zai iya samar da makaruhi, ko ba lura ba, tunda ba a cewa haram sai in hadisi ya inganta tabbatacce 100%, ƙarfin shi ƙarfin aya, sannan sai ya haramta. Ko kuma in halastawa ne sai ya tabbata 100% sai ya zama ƙarfin aya zai iya halastawa. To shi zai iya samar da abin da ake kaman wanda zai ce a ce wannan sunna ne, wannan mustahabi ne, wannan makaruhi ne, wannan ja'izi ne. To cikin wannan hadisan shi kuma za a rairayi irin wayannan wanda ake ce ma alhisan, kyawawan hadisai masu kyau. Sannan sai a zo a da'if kuma, sai a zo wurin rarrauna, sai a zo wurin munkar kuma, wanda shi samsam ma gaskiya ba a ma ji shi ba, ba shi ma samsam. Amma kamar yadda muka ce tun da karan dare ake, littattafan hadisi sun tattaro irin wa'annan da yawa, sai a sa rariya a tankaɗe. Shi ake ce ma ilmul riwaya ko ilmul diraya. Akwai ilmul diraya, sanin haƙiƙanin abin da hadisi ya ƙunsa ko wani mai kama da haka, banda ilmin rijal, sanin sanadi, wani mutumin wuri kaza mai kaza mai kaza, sananne ne, mashhuri ne, mai gaskiya ne, mai amana ne, wannan sanadi kenan. To shi kenan, ba wannan muke ba. To shi wannan mutumin haka Allah ta'ala ya masa wannan baiwa, ya rawaci hadisi daga Humayd bin Ziyad an al-Hasan bin Muhammad bin Sama'a an Wahib bin Hafs an Abi Basir an Abi Ja'far alayhi salam qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان كنا كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance inda Aisha, wurin matarsa Aisha ummul mu'minina radiyallahu anha, lailataha, daranta ko kenan, eh, daren kwananta, daranta shine haƙinta daga faɗuwar rana zuwa huduwa alfijir. Da dare ɗaya ne, dare biyu ne, wannan kuma ya danganta ga wal'alla yarjejeniyar ma'aurata. Ana yin yau wannan yana nan, yau gobe yana nan, jibi yana nan, ko in sun yarda haka. Ana yin kwana biyu, ana yin kwana uku uku, ana yin sati sati, in sun yarda tsakaninsu, sun yarjejeniya da shi da su sun yarda, ya sati nan ya sati nan. To yau mahafa, yinin fa, yinin nawa ne ne na kowa da kowa ne, amma ba zai je ɗakin wannan ya mata abin da ta ga dama ba, ko ya shiga ya wani bukatunsa ko wani abu kama da haka. A'a, yana ɓangaren inda yake, amma kowace za ta iya zuwa ta gan shi, za a iya gaisawa, za a iya cin abinci, za a yi komi, za a iya tattare hira da duk za a yi. Amma dare to na wannan ce ita kaɗai. Ba san ko an gane ba. Mun shiga wani karatun kuma daban. Daga faɗuwar rana zuwa huduwan alfijir nata ne, ba wadda za ta yi musharaka da ita a wannan, ko ta kuntata mata ko ta takura mata. Na'am, in sun yarda su yi hira ba mushkila, ma mushkila. In sun yarda su zauna su ga talabijin ko su ga bidiyo ko su hira da miji har zuwa ƙarfe kaza, kowa ta tafi ɗakinta. Wannan kuma ya danganta, wannan haƙƙi ne. In ta sariyar ita ma wancan haka nan, duk suna taimaka ma juna ta wannan janibin, to ba iskali. Amma in kowace ta ce a ita haƙƙinta, to shikenan, ba mai leko mata bayan faɗuwar rana har gari ya waye, ita kaɗai ke da shi. An lura da rana kuma in muƙaddara yana da inda yake ɓangaren sa daban, to za a iya zuwa a karɓi kuɗin cefane, za a iya zuwa a hira, za a kawo matsalolin yara, za a yi wani, za a yi wani da sauransu. Za ta iya zuwa su yi magana a gana, rana ta kowa da kowa ce. Amma ba zai shiga ɗakinta ba. Eh, ba zai shiga je ɗakin ta ya tare ko je ya zauna bisa kujera ko gado ko wani abu, ba zai yi ba. In yayi haka yayi ta'adda. An lura ai, yawwa. Amma shi ma in akwai yarjejeniya tsakaninsu, ko da zimniyan, ko da dukunkune kulle, misali ya shiga ɗakin wannan ya zauna, gobe kwana yinin wannan ne, ita ma misali ya shiga waccan ba ta damuwa, shikenan magana ta kare, an samu yarjejeniya. Zai iya shiga ya magana da wannan, nan ma zai iya shiga ya magana da wannan, kuma ba wanda zai damu. Ya zama yarjejeniya tsakankaninsu ba tare da ko an kulla ta ba. Amma in ya zama in ya shiga nan zai zama an tada kura, to kare ya shiga. Sai ya tsaya bakin ƙofa ya ce miƙo mana hulan nan. Cikin risala gaba haka aka ce ko? Cikin risala sai ya tsaya bakin ƙofa ya ce miƙo mana hula, na manta kofi na ga yanan, miƙo min takalmi na, miƙo min daga bakin ƙofa.
In ko akwai yarjejeniya tsakaninsu na fahimtar juna, shi yarjejeniya ma'ana fahimtar juna. In akwai fahimtar juna ya shiga ya ɗauko ba matsala, to shi ke da. Komi dai ya danganta wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk abin da zai kwantar da hankali ya samar da zaman lafiya ya sa jituwa. In aka lura zai sa ƙaiƙai sai a kauce mishi. In zai samar da zaman lafiya da jituwa ba matsala. Bil ma'ruf dai, kada a zalunci wani, kada a shiga haƙƙin wani. To wannan shine alayi halin. To lailataha, kwanan ta kenan, daranta. Faqalat ya rasulullah lima tut'ibu nafsaka wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Me yasa kake wahalar da kanka? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun a Makka yana kwana sallah ne. Da an ce maka bin an yi sallan isha'i, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi kenan sai sallah har gari ya waye, har kafafunsa suna kumburi, har yana tantado ya wannan yatsun ya daga wannan ya aje wannan, ya daga wannan ya aje wannan. Haka manzon Allah yake sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To har da aka je Madina duk bai bar wannan wato ainihin ibadodin ba, bai bar yin su haka nan ba. Shine to sai ta ce mashi me zai sa ka riƙa irin wannan? Don sai da Khadija ta taba gaya mashi irin wannan ita ma. Ta ce ya Rasulullahi ba za ka huta ba, ka riƙa dan kwanta kana dan samun bacci. Ya ce me ne yake cewa? Eh, laqad walla ahadur rahati ya Khadija. Lokacin hutawa ya ƙare. Lokacin hutawa ya ƙare. Sahabbai mutum shekara 40 bai ƙara kwanciya bisa shimfiɗa mai laushi. Sai ya ce kuma wannan rayuwar duniya ta ƙare, sai kuma maganar lahira. Sai ya kwanta bisa abu mai ƙare-ƙare haka, ko wani shimfiɗa ko tabarma ko wani abu mai kama da haka. Da mutum ya shekara 40, mu kan muke neman gadaje masu laushi da katifu da manyan barguna. To gani da yake muna da mun jahilci abin da su suka gane. Ne. Amma ba laifi ne mutum ya hau katifa ba, ba a ce haram ba ne ya hau katifa. An lura ai, ba a ce ya hau gado, kare ya hau gado mai laushi ba. Wanda ya ɗaura kura shi ya san yadda zai kwance ta. Ko ba ka ba ne? Wanda ya ɗaura kura in ya kwana bisa gado mai laushi shi ya sani, shi ya san me ya tanada ma kansa. Ko shi ya san me yake buƙata, shi ya san yana da matsala bai da matsala, shi ya sani. Saboda haka sai in bai da matsala sai kwanciyarsa bisa katifa. In kuma zai iya tashi daga kan katifan ya tabuka, to haka aka fi so. To shi ne. Gashi Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar na laifi da wanda za ka yi nan gaba. An lura ai, me yasa kake wahalar da kanka alhali Allah ya gafarta maka gaba da baya, abin da kai baya da wanda za ka yi nan gaba. Faqala sai ya Aisha, ala akuna abdan shakura, ba zan gode ma Allah ba, in zama mai godiya mana. Idan an yafe min laifuka, ban ma da laifi ko ɗaya, dama annabi da laifi, masumi ne. Masumi ne tun daga ƙuruciyansa har wafatinsa. Akwai waɗansu masu ra'ayi, malamai masu ra'ayin cewa annabawa masumai ne cikin abin da aka aiko su kaɗai. Wato cikin saƙon da aka ba su ne ba sa yin kuskure, amma wasu abubuwa na yau da gobe suna iya su yi kuskure. Wannan ba shine aƙidan 'yan shi'a ba. Aƙidan 'yan shi'a annabawa tun daga ɗigon maniyin da aka halicce su da shi ma'asumi ne har lokacin da zai bar duniya. Shine aƙidar shi'a game da annabawa, musamman khatamul anbiya Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A riƙe wannan da kyau, kada wani ya kawo muku shubuha ko ce muku annabawa na iya kuskure wuri kaza, ba su iya kuskure wuri kaza kaza da sauransu. Wannan ku aje musu karatunsu. Annabawa tun daga cikin cikinsu har zuwa fitowarsu har barin duniyarsu ma'asumai ne, ba su yi da gangan, ba su yi da kuskure. Wannan shi ne. To sai ce in zama abdan shakura mana, wanda ya nuna maka ashe ibada annabawa baki ɗayanta shukuru ce. Ko Innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu alayhi salam, dangane da annabi haka Allah ta'ala ya ce innahu kana abdan shakura. Kuma haka dangane da kisan Dawud alayhi salam da Sulaiman, bayan ya karanto cikin suratul Sad sai ce wa qalilun min ibadiyash shakur, ma'ana su ne shakur, su ne masu godewa. Sai ce cikin bayina kaɗan ne masu gode mani, wato wanda suka san haƙiƙa ta, suka san menene godiya. Dawud alayhi salam ya ce ya Allah ta'ala, na tsaya ina tunanin ya zan yi in gode maka, saboda in ma na ce alhamdulillahi to shi ita ma wata ni'ima ce da aka yi min, ita ma tana buƙatar a sake godewa. In na ce kuma alhamdulillahi da wannan, to kuma wannan alhamdulillahi tana buƙatar wata godiyan kuma. To ni ban sai da zan gode maka ba. Sai ya ce to yanzu ka gode man da baka san yadda zaka gode mani ba. To wannan shine ma'anan shukur. To ana bauta ma Allah ta wannan gefen, ta wannan nafiya din. Tun da yake duk lokacin da ka yi tunani na wata ni'ima da Allah ya yi maka sai ka ga cewa baka biya haƙƙinta ba. To godiya kenan. Ba ka riƙe ma Allah ganin cewa to ai ka yi mashi da yawa. Raka sallah raka'a 100 kake kullum, ko kuma azumi kullum bai wuce ka, kullum ma kai sai kai wata uku ka sha. To wannan ba godiya ba kenan, abin nan kenan, imtinan ko man kenan, man la tamannu ala Allah bal Allah yamunnu alaikum an hadakum lil imani. Ko ka koyi ba Allah gori, shi ya kamata ya goranta muku saboda ya shiryar da ku ga imani. Kana ma Allah gori kenan, kana masa ibada. To shine qal wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance sallallahu alaihi wa alihi ya kuma ala atrafi asabi, yana tsaya bisa yatsunsa. Dage ake cewa, wasu haka suke cewa dage, mu muna cewa tantado. Tantado shine ka miƙe tsaye bisa yatsunka dan ka ɗauko wani abu, ka miƙa hannunka har ka ƙara da tsawon yatsunka. To manzo Allah ya kasance yana yin haka nan, ko kuma sai ya aje kafa guda sai ya ɗage guda, sannan an jima kuma sai ya aje guda sai ya ɗage, saboda sallah da daddare. Wani cikin sahabbai ya bi shi sallah ko ya ce sai ya karanta, bayan ya gama Fatiha sai ya karanta suratul Baqara ya karkare, sai kuma ya karanta Ali Imran ya karkare, sai kuma ya buɗe Nisa'i zai karanta. Sai ya ce sai ne nufi da wani abu mummuna abu ya zo mun a zuciya. Suka ce menene? Ya ce in zama nan ƙyale shi ta yi. To da ba kira shi aka yi ba, shi ne ya ga cewa aka ba. Kusan hizib 10 kenan ko? Eh, kusan hizib 10 kenan. Sannan ya ruku. Malam ya sha yin haka nan. Hizib 10 sannan ya ruku. Raka'a biyu asuba sai a yi asuba. Ina muke da wayar makafi? Ko ba ta makafi ba ce? Su ke latsa su je lokaci. In sun latsa sai ta ce ƙarfe kaza da kaza. Ko ba ita bace yanzu ken? An lura yi. Raka'a biyu da ƙarfe 2 dare zuwa asubahi raka'a biyu. Sadda za a taso ana as-salatu khairu minan nawm sai a sallame. To ai shayin haka nan. To da yake an samu irin wannan nau'in tarbiyyan daga su malam, yan uwa sun kwatanta. Ai lalle yan uwa sun kwatanta. Yan uwa sun kwatanta wannan. Ko da ba su yi 10 ba dai ana kusa da. Ana kusa da. Sannan an yi karatu ana aikatawa. Ka san lokacin an yi karatu sai a ce to a je a aikata. An makaranta babin godiya kamar wannan abin da muke karanta yanzu, sai a ce to daga nan zuwa rana ita kowa ya zama mai godiya, ya mai da kansa mai godiya. Ka san haka muke sannan? In aka karanta babin haƙuri sai a ce kowa ya daga yau zuwa rana ita kowa mai da kanshi. Sannan kuma ka zo da wani mutum da ka samu da ɗabi'a ka canza shi. Haka lokacin muna karatu bayan gidan waya. Assignment ɗin da ake ba da ke duk sati, duk abin da muka karanta sai a ce daga nan zuwa rana ita mutum ya ƙoƙari ya mai da kansa haka nan. In aka karanta babin gaskiya sai a ce kai ƙoƙari daga nan zuwa rana ita kamar baka ƙarya ko ɗaya ba. Haka yan uwa suka canza, aka cancanza sannan a hankali sannan duk abin da kai sati gudan nan zai zama ya zama naka, ka mallake shi. To sai yan uwa suka riƙa samun irin wannan nau'in tarbiyya. Lokacin muna karatu bayan gidan waya ɗin abin da muke kenan. Sannan Riyadu Salihin ake karanta. Duk babin da aka karanta sai a ce aje a aikata shi aikace. To wannan kenan. To amma yanzu dai gaskiya ni to Allahu alam, karatu dai ji ake yanzu.
Salatu ala Muhammad Muhammad.
Shi ne. Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad.
Tinubu da Buhari sun hana tunani, sun hana tunanin addini, sun hana tunanin lahira. Sannan kawai lahira ke gaban yan uwa. Amma yanzu Tinubu da Buhari sun hana. In ka gama mutum ya yi shiru ya yi tagumi, to garin kilo yake tunani ko kalacin gobe. Ba lahira yake tunani ba, kalacin gobe yake tunani. Abubuwa sun rikice mashi. To sai ke cewa fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala. To daga nan ne sai Allah ya saukar wa manzon Allah Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Taha ɗaya ne daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ɗaya daga cikin sunayensa ne Taha. Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ba mu sauka maka da alqur'ani ba dan ka wahala. Mu sauka maka da qur'ani ba dan ka wahala. Can ƙarshen suratul muzammil sai aka ce faqra'u ma annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatan min alladhina ma'ak wallahu yaqdiru al-layla wan nahar alima an lan tuhsuhu wa taba alaykum faqra'u ma tayassara min al-qur'an. Saboda haka Allah ya san kana tashi da kai da jama'anka kuna sallah tsawon dare. Saboda haka yanzu ku karanta abin da ya sauka daga alqur'ani. Alima an sayakuna minkum marda wa akharun yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharun yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Allah ya san cikin ku za a samu marasa lafiya. Yanzu kuna da ƙarfi, kuna jin ƙarfi da ganiya. Akwai za a samu marasa lafiya, akwai masu zuwa kasuwanni su je wannan gari su sau kaya su saida su kai su kawo, in sun da dare sun gaji. Akwai jihadi zai zo, za a yi jihadi a dawo wasu jina-jina, wasu an gaji ba za a iya tashi ba. Faqar umma ta yassara minhu. Tare da wannan lalurorin guda uku ku karanta abin da ya sauka daga alkur'ani. Saka ko da wani hali kar ka ba sallar dare, ko daga kwance kana iya sai kai sallar daren ka, ko daga zaune sai kai sallar dare, ko daga kwance sai kai sallar dare, ba a so ka bari. An lura ai. Faqar umma ta yassara min alqur'ani kuma shine ku karanta abin da ya sauka. Yanzu ba sai kun raye daren duka har gari ya waye ba. Ku samu wani lokaci ku keɓe ya zama shine wurdin ku na tsayuwan dare, ko da kawai awa ɗaya ne ko rabin awa. Almuhimmu dai shine kar mutum ya hasaran wannan dare din, inda hali kar mutum ya hasararsa. Saboda Allah ta'ala ce abin nan masu tashi da dare suna sallah, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malu. Ba wanda ya san abin da na adana musu min qurrati a'yun, har annabawa ba su sani ba, da manzanni ba san wasu masallar dare me aka aje musu wannan, har annabawa ba su, Allah bai sanar da su abin da aka aje musu. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abubuwa da yawa na amfanin sallan dare wanda Allah ya sanar da shi. Amma Allah ta'ala nan cikin wannan ayan sai ya ce akwai wani abin da na ɓoye wanda shi ba wanda ya san shi sai ni. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malu. Shi ya sanya wa'ansu suke kuka an sun zo barin duniya. Wani yana kuka, aka ce mashi kana kukan me? Kana tsoron mutuwa ne da girman matsayinka haka? Gashi zaka bar duniya, kai kake ce mana duniya kaza, duniya kaza, lahira kaza. Ya ce shi babban bakin cikinsa ba yana bakin cikin rabuwa da rayuwa ba ne, da ba a sallah dare in an mutu.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
To shi ne Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa khiyar ummati, zababbun al'ummata wanda Allah ya zaba, su ne waɗanda suke raye dare. Waɗanda kuma ba sa raye dare tare da suna da iko, wannan kaman a sa abin matankaɗi ne a rairaye. Wanda ya tsaya ba shi ne abin da ake abin nan ba, wanda ya faɗi shi kenan an gama da shi. To shi ne kamar an rairaye kusu, kamar tatattu ne na musamman ne su. Amma yan uwa da suna sallar dare, amma yanzu lalle sun da ta takaita. Ana yi, na ga wannan matasan da suke na duk suna yin sallar dare, suna raya dare sosai kuma su ƙoƙari. Akwai kuma wanda tun da aka faro harkar nan ba su bari ba, irin su Malam Shehu Gace, su Malam Sani mai ta'alim, su wai lafiya an masa operation, wai ya farko sai ce wai yayi sallah, yayi sallan daren safa.
To ai ba da ake ba, da rana ake. To so irin su.
Salatu ala Muhammad Muhammad. Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
To haka ake buƙata ya zama an dawama akan wannan. To su irin waɗannan su ne wanda Allah ya ma asusu na musamman, suna da asusu na musamman, special account. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Akwai abin da nake aje musu na musamman wanda ba wanda ya sani, sai shi Allah ɗin kawai ya sani. Ko daga zaune ko daga kwance mutum zai lalura ta hana, misali zai iya yin alwala ko, amma ba zai iya tashi tsaye ya sallah ɗin ba, sai ya zauna. In bai iya sai ko daga kwance sai ko daga zaune sai ya daddosa abin nan ɗinsa. Ala ayi halin. To wannan shine. To tun daga nan bakin inda ya ce a sharhu ɗin nan duka irfani ne, ba abin da za mu gane ciki illa mu shiga daji kawai. Abin da za mu iya ganewa ga can ƙarshe-ƙarshe inda ya ce alhamisu na biyar, annal ƙaula kharaja makharajal ta'azimi, zancen an yi shi ne saboda girmamawa wa husnul khitabi, da kyakkyawan magana, kamata ƙulu, kamar da zaka ce ma mutum gafarallahu laka. Ana faɗan haka na ko? Kamar ya ce maka gafarallahu laka, ai ba na san kai wani laifi ba ne, amma bisa al'ada dan adam yana iya yi, ya ce gafarallahu laka kamar girmamawa ne, Allah ya maka gafara. Ba ka ce Allah gafarta malam ba? To malam laifi yayi ake ce ma Allah gafarta masa misali, amma shi mahallin yayi laifi ne. Yawwa, saboda haka sai ake mai addu'a, yayi bai yi ba dai an mai addu'a. Ko ya ce gafara Allah gafarta malam, gafarta Allah gafarta ma malam ne. Sai Bahaushe ce gafarta, amma sai gafarta kawai shi ke ya zama ya gafarta. Su su gafarta. An lura ai. To shine irin wannan hidabin ne aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba dan yayi laifin ba. Da aka ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ba dan yayi laifi ba, girmamawa ce, gafara Allahu laka ana. To shine sai majalisi ya ce, shi ma majalisi babban malami ne wanda ya rubuta Biharul Anwar juz'i 110. Wa qarrawa as-saduqu fil uyuni bi isnadihi an Ali bin Muhammad bin Jahm qal, ya ce hadartu majalisal ma'amuni, na zo ina nan a fadan Mamun, wa inda huwa Rida alayhi salam, a wajen an zo da Imam Rida alayhi salam ya zo shi ma ya zauna. Fa qala lahu al-ma'mun, sai ma'amunu khalifa ne lokacin sa na Banu Abbas, ya ce yabna Rasulullah, ya dan manzon Allah, alaysa min qawlika annal anbiya ma'sumun, ba ka ce dukkan annabawa ma'asumai ba ne, ba sa laifi ba sa kuskure? Qala bala, ce ƙwarai ƙwarai da gaske. Qala ce to fa ma ma'ana qaulallahi, me ma'anan maganan Allah da ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, don ya gafarta ma zunubin da kai baya da wanda za ka yi nan gaba. Me ma'anan wannan shi kuma, tare da cewa manzon Allah kuma masumi ne? Qala Rida alaihi salam, sai Imam Rida ce lam yakun ahadun inda mushriki makkata, a wurin mushrikan Makka ba wani mutum a azama dhanban min Rasulullah wanda yafi babban laifi kamar manzon Allah. A wurin Qurayshawa wane ne babban mai laifi? Manzon Allah. Saboda ya zo musu da abin da ba su so. Yawwa, shi ne babban mai laifi sallallahu alaihi wa alihi. La'annahum kanu ya'buduna min dunillahi 360 sanaman, don suna bauta ma gunki 360. Falamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu sallallahu alaihi wa sallam bid da'awa, da kira ila kalimatul ikhlas, zuwa kalma ƙwaya ɗaya ta tsarkake Allah, kabura zalika alaihim, sai abun ya girma gare su, suka ga abun wani babban al'amari, wa azuma, ya girma, suka ce aja alal alihata ilaha wahida, ya za a yi mai da wannan aliha din iyayen gijin su zama Allah ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab, wannan abu na da ban mamaki. Ila qawlihi in hadha illa ikhtilaq, har zuwa ƙarshen aya inda ya ce in hadha illa ikhtilaq, wannan kirkira ne. Falamma fataha Allah ta'ala ala nabihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da Allah ta'ala ya ba manzon Allah nasara ya shiga Makka, Qala lahu, sai ce ya Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inna fatahna laka fatahan mubina. Mun yi maka fatahi, bayyanannen fatahi. Mun maka wannan fatahi ne li yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, domin mu gafarta maka zunubinka da ya gabata da wanda zai zo nan gaba. Wani irin laifi ne? Yace inda mushriki ahli makkata, wurin mushrikan Larabawa. Kai mai babban laifi ne wurin mushrikan Larabawa. To yanzu mun yi fatahi, an ci maka, laifin da suke ganin ka da shi yanzu ya wanki. An lura? Wannan ita ce fasara sahihiya daga bakin dan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da manzan Allah ya ce ku saurari Qur'ani wurin Ahlul Baiti. Yawwa, in ba haka ba kawai mutane za su yi ta yawace yawace ne, akai a kawo, akai a kawo, ba a yi warware abu. Amma ka ga yanzu komai ya fita fes, ba za a dan fara manzan Allah laifi ba saboda ma'asumi ne. Su suke ganin shi da laifi? Mushrikan Larabawa. To yanzu an yi fatahu, komai ya ƙare, ina laifin kuma? Shine inda ahali makkata bi du'aika ila tauhidillah, dan kai kira a kadaita Allah, fi ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Farkon maganganun da suka riƙa yi maka farko da wanda za su yi nan gaban munafukansu da waɗanda suka gudu, su ba su shiga musulunci ba, suka ji tsoro suka gudu ko suka tarwatse ko suka zanna akan shirkarsu, suka balle suka nufi wani wuri. La'anna mushriki Makka aslam ba'dhum, domin ba kowa ne ya musulunta a Makka ba, wasu ne suka musulunta, ba'dhum su ne, wa kharaja ba'dhum amma Makka, wasu suka fita suka bar gari. Wa man baqiya minhum lam yaqdir ala inkari tauhidi, kamar yadda aka samu lokacin daular shi Usman dan Fodiyo ko a fadan Gobir da aka cita da yaki, waɗansu sun karɓi addini, sun dawo cikin hayyacinsu. Wasu ma dama dai asalin musulmi ne amma ba su aiki da musulunci, kamar sarkin Gobir da shi musulmi ne da na gewaye da shi. Galiban gidajen sarakunan Hausa ɗin galibin su gidajen kai addinin musulunci masu addinin sarakai sunan shi a wancan lokacin, saboda sarki ke yi, sai dai shari'a ba ta aiki. To su waɗanda suka su ba su ma karɓi musuluncin ba, amma saboda jini na gobarci ɗin nan kawai sai suka dafa ma aka yaƙi Shehu. To da aka ci su da yaƙi sai suka watse, su ne suka watse suka tafi irin wajejen kudancin Kaduna, wajen Jos ɗin na Hausa da kake ji a area Jos da duk galibin su Gobirawa ne, da wajen Kafancan irin wannan wanda suka tafi wannan, suka je wannan dazuzzukan da wannan abin nan, galibin su Gobirawa ne. Hausa suke, ba su da wani harshe sai Hausa, ya gani. Amma saboda jihadi ya abin nan ɗinsu, sun kalubalanci jihadi, sai suka tarwatse suka shiga uwa duniya. Shikenan suka tsinci kansu a nan. Shikenan yanzu sun zama mutanen wajen kawai, harshen irin wannan yaran suke. In ka ce musu mai asalin ku, ba su sani ba. A gani, tunda ba su da wani harshe da tushe, kawai duk su Hausawa ne da suka samu kansu a tsakanin wasu ƙabilu, wasu kuma sun rikide sun zama ƙabilun wajen. To shine can kudancin Kaduna nan wani mai nisa, to duk galibi za ka ga wayannan abin nan ɗin wanda suka yaƙi Shehu. To sai ce wa man baqiya minhum lam yaqdir ala inkari tauhid, wanda kuma suka saura a gari suka ki fita kamar su Abu Sufyan, ba su inkarin tauhidin ba, dole sun karɓa, ko da ba su zuciyarsu ba ta so, amma sun karɓa. Kabura zalika alaihim, abun ya girma gare su, wa azuma, ya shaddada. Ya gane haka ne ko na kauce gani? Eh, yawa, to shikenan. Eh, abin nan, wa man baqiya minhum lam yaqdir ala inkari tauhid alaihi idza da annasa ilaihi. Daga yanzu kuma in yayi kira, to ba mai cewa abin da yake kira ba daidai ba ne. Sai zama an ci gaba da kira kuma mutane suna saurara, ba kuma ɗauke shi a matsayin mai laifi ba yanzu. Shine ma taqaddama wa ma ta'akhara. To shine fasara dhanbuhu indahum fi zalika maghfurun bi zuhurihi alaihim, sai zama zunubin sa an yafe saboda yayi rinjaye akan su, ya samu nasara. Faqala al-ma'munu, sai Mamunu ya ce lillahi darruka ya Abal Hasan. Dama wannan dan gidan abin ne, dan gado, a gaishe ka dan gado, haka ya ce mishi, a gaida dan gado.
Muhammadu ali Muhammad.
To nan ma kaga sai ce faslun fi tawjihin irfani lil ayati sharifa. To yanzu an kawo hadisi kuma daidai gwargwado hadisin ya fitar mana da komai. Ya qulul katibu, Inna hunaka tawjihan sadisan, akwai tawjihi na shida, wannan na biyar ne makaranta, lil hadith الشريف تجاه تفسير هذه الآية المباركة, dangane da wannan fassarar aya. Wa hasilu anna al-maqsud min qawlihi min dhanbika dhunubuhu salawatullahi alaihi fi ra'ayil mushrikin, kamar da muka faɗa, shine zunubin sa dangane da ra'ayin mushrikai, hasba za'amihim al-fasidi, bisa riyawarsu, ɓatacciyan tunaninsu da aƙidansu da riyawarsu. To sai ya ce fasalan fi tawjihin irfani, wannan taujihi ne na irfani. Can ƙarshe sai ya kawo wani abu da ake ce ma alfatahul qaribu, shine awwalul futuhati wa aqrabiha, shine farkon kaga wannan fatahin mun fahimci me ake nufi. To amma su arifai sai su koma can baɗinin, su zaƙulo baɗinin su yi amfani da shi, ko su zaƙulo baɗinin baɗinin su yi amfani da shi. To ina za mu ga ba mu gane zahirin ba ma, ina za mu gane baɗinin baɗinin mu? Zahirin muke kokowa da shi, to ina za mu gane baɗinin baɗinin? Ai sai dai mu karanta don samun lada. Zai ce to akwai wani fatahu din, shine ake ce ma al-fatahul qaribu. Sai ce saboda li'annahu awwalul futuhati wa aqrabiha, shine na kusa kusa kuma shine na farko. Ana cewa wannan aya nasarun minallahi wa fatahun qarib tushiru ila hadha al-fatah. To wannan Fathul qarib din take nufi. Menene Fathul qarib? Shine fatahu na wanda zuciya za ta buɗe, farkon matakin walitaka. Fathul qarib kenan, in zuciya ta buɗe yadda kyaututtukan Allah za su iya shiga a ciki. Alfatahul qarib kenan, kyaututtukan Allah, ai mutum kyauta ta wani gata na musamman, ya riƙa jin abin da mutane ba su ji, ya riƙa ganin abin da ba su gani, ya riƙa magana. Gashi nan dai, a'a, ai ga musun can bisa kwaranga kai faɗo. A shikenan, ɗaya ya tafi, a sauko shi, a kwantar da kwarangan ƙasa. Ya kasa kuwa, sai yake kiran baba. Ya hau nesa ya kasa. Ya kasa saukowa, ya ce baba, ka san ɗa da mahaifi, ni kuma ina hanguwa sai ma na bakaratu.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana huɗuba ta Juma'a, masallaci ciki, sai ga Imam, ko Imam Hassan ne ko Imam Hussein ne, ya shigo yana kuka. Sai manzo Allah ya sauko daga minbari ya zo rungume, ya ɗauke shi ya je aji bisu, ya rungume shi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya gani.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To wannan shine al-fatahul qarib, tan fatihu abwabul ma'arif al-qalbiyya. Ma'arif za su buɗe ilimin muka daban-daban wanda ba cikin littafi ake karanta su ba, Allah zai gane da mutum. Wata gubar zunubun nafsiya, ita kuma rai da ke da jaye-jaye, ita kuma sai a shashafe duk zunubanta da abin da ta jawo ta saka, sai a ce ba komai ba ne wannan, sai a mantar da a shafe wannan kawai. An lura ai. To sannan sai ce al-fatahul mubinu, shi kuma akwai Fathul mubinu, tanfatuhu abwabul wilaya, to nan kofofin wilaya suke fara. Wa tajalliyatil ilahiyya, sai tajallin Allah madaukakin sarki. Tajallin Allah madaukakin sarki wanda za mu iya kwatanta mu gane cikin sauƙi shine kaman tajallin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allah ta'ala karimi ne. In kana so ka ga tajallin Allah, ka ga karamcin manzon Allah, yadda manzon Allah ke kyauta da karamci da kau da kai, haka Allah yake. An lura. In kana so ka ga tausayi, ka ga tausayin manzan Allah, haka Allah yake. Wato tajallin Allah ne, wato asma'ullahi ne suka narki cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake yin akhlaquna Allah maɗaukaki, ɗabi'un Allah. Shi yasa manzan Allah ya ce takhallaqu bi akhlaqillah, ku riƙa yin ɗabi'u irin na Allah. A same ku da tausayi, a same ku da rahama, a same ku da jin ƙai, a same ku da adalci, a same ku da sadaukantaka, a same ku da haƙuri da yafiya. Akhlaqullahi kenan. Takhallaqu bi akhlaqillah, ku riƙa ɗabi'u irin na Allah. To shi manzo Allah ɗabi'un Allah ne suke, sai kowace sai da ya ƙure ta, sai da ya kai ƙarshen ta, tun da yake inda za a zuba mai ƙari ba inda za a ƙara.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bayan Allah ya dura masa, ya dura masa, ya dura masa, da ya gama dura masa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya kammala komai, ba ƙari kuma ba abin da za a ƙara bisa. Ya cika, ya cika, ya cika, ya batsi, in ji Hausawa ko? Annabi ya cika ya batsi da akhlaqullah, ba wurin da za a ƙara kuma. Wa qur rabbi zidni ilma. To an ta ƙara mai, an ta ƙara har ya cika ya batsi. Sai Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba sauran wani yaban da zaka yi ma annabi kuma sai dai ka kwatanta. An gama. To shi ne. Allahumma salli ala Muhammad. To shi wannan Fathul tamfatu ababul wilaya wa tajalliyatul ilahiyya wa tukufarul baqaya min adh-dhunubil mutaqaddimati nafsiyya, sauran abin da ya ragu na abin nan dhunubun nafsiyya da suka wuce can baya, duk su kuma sai a share. Kamar a ce a yi noma, a yi maimai, a yi sassariya ko a nome, a maimaita kuma a yi a dawo daga baya a sake, sai ka ga ba abin da za a samu a gona, komai ya yi fes. To shi ne wannan, shi ne Fathul mubin. To sannan sai alfatahul mutlaq. Ok, wane mutane? Alfatahul mutlaq ta kowane janibi kenan, ba wani janibin da aka bari shi wanda duk an gama da shi. Ta takashafu tajalliyat adh-dhatiyyah al-ahadiyya. To nan ne fa tajallin Allah na zatin tsarkakeke kwal ƙwaya ɗaya zai bayyana. Wai far dhanbu dhatiyyil mutlaq. To ban san fasara wannan ba. To shi ne. To shi kenan mun dan alhamdulillah mun samu tarifi. Cikin mun dan tsakura abin da muka yi tsakura. Sauran kuma mun ba ma'arifai. Sai mu je fasali, fasalin fi haqiqati shukri. To menene haqiqanin shukur? I'lam anna shukura ibara an taqdiri ni'matil mun'im. Menene shukuru? Yace yana nufin ƙaddar ni'iman mai ni'ima, kimanta ni'ima. In amma mutum ni'ima ya kimanta ta, kimantawa. Wata zaru athar hadha taqdir fil qalbi, amma ana samun kimantawa ne cikin zuciya, fi suratin, a wani yanayi, wato wani hoton wannan abun yana bayyana cikin zuciya. Wa alal lisani, kuma za a ji shi a harshe, fi suratin ukhra, ta wani fuska, wa fil af'ali wal a'mali bi sura salisa. Shukur shine a zuci da baki da kuma aikace a gaban jiki, ko shine shukur. Shine ma'anar shukur. Me bambancin sa da hamdu? Shine yabo. Shi wannan yabo kenan, shi kuma yabo shine wato yabon mai abu. Shukur kuma godewa ta cikin kokon zuciya. Imam Sadiq alaihi salam wani ko alfadarinsa ko dai abin hawansa da ya bata, sai ce in an gano masa, in an gano shi zai yi godiyar da ba wanda ya taɓa yin irinta, ba kuma ta wuce ta. Yana nan sai aka kawo, aka ce gashi an gano ya bazar, sai ce alhamdulillah. Za ce to ka ce ba za ka yi godiya ne? Ya ce ai wannan godiya yanzu baka da abin da za ka yi ka gode mata kuma.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Da aka baka dama ka ce alhamdulillahi, to kana son a baka wata daman ka ce alhamdulillahi, da aka baka dama ka ce alhamdulillahi. To haka nan, haka nan, haka nan, haka nan. To yaushe zaka gode? Ba to shi ne. To amma atharuhul qalbiyya, alamomin godiya na zuciya, fa hiya min qabilil khudu'i, sai a ga mutum yana da kaskantar da kai. Mutum za ka gan shi mai kaskantar da kai, alaman godiya, bai ɗauki kansa ko yana ganin duk abin da ke tare da shi daga Allah ne, saboda haka ba wani abin da zai ɗaga ma wani kai ko ya nuna ma wani isa, ko ba lura ba. Khudu' wal khushu', sai kuma zuciya ta natsu, a samu natsuwar zuciya, shine khushu'i. Wal mahabba, sai son Allah, duk abin Allah yana son sa, duk wani abin Allah yana son sa, duk abin da za a in aka ce Allah to shi kenan an gama da shi. Ko ba lura ba, in aka ce Allah shi an gama da shi, bai da sauran kuzari kuma. Alaman so kenan.
Allah ji kamala isa haka rafin daɗi rahmatullahi alaihi. Aka zo da yana karantarwa a makaranta, sai aka zo aka raba babura sababbi bashi, aka rarraba ma malamai bashi fa, aka rubuta sunan kowa za a biya cikin a hankali. To sai wani ya zagaye ce, ni ko mutumin nan yana cewa yana son annabi, bari in gwada shi. Sai ya ce, ka ce duk abin da aka ce dan annabi an gama da kai? Ya ce haka ne. Ya ce to ka bani wannan babur ɗin dan annabi. Sai ya ce ga makullin.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Sai ce wallahi malam da wasa. Ya ce annabin kake wasa da shi? To ni ba da wasa nake ba. Sai ko ya haushi da fada, annabin kake wasa da shi? Kana wasa da annabi ne? Ka san matsayin annabi kuwa? Shikenan ya ba masa makullin, shikenan kuma ya biya bashin babur din. Wani shine ma'anar mahabba, so kenan, wannan so na hakika. Bayan Allah, wata rana sai ya zo da wata shadda gogagga kyakkyawa, da kuɗi na dai ban iya sayanta, babbar riga da ya ciki da wani na dai ko yana sa su. Ya ce Allah ta'ala ya ce lanta na lubir hatta tunfiqu ma tuhibbuna, ina son shaddan nan amma na fi son ka da ita. Sai ya bani. To ni da na san wancan kes din ba musanta ban yi gardama ba. To
Muhammad.
ban yi gardama ba saboda kai yana iya hawa na da faɗa shi ba. Sai da ƙyale shi. Ai ko gashi ya fage ta nuna. Likitocin da suka yi masa, suka kula da shi, suka yi ta kuka suna cewa ina ma suna gurin su yi cikawa irin tasa. Sai da suka ƙirga yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ko sau 9 ne ko sau 19 ne, sannan ransa ya fita.
Muhammad. Salli ala Muhammad.
Wata rana wajen masana mun fito haka, ko ina naje na dawo da mota dai, shi kuma an ɗauko shi da babur na haya. Ya hau yana ganin mu sai ya tsaye da mai babur, ya tsaye da mu sai ya tsaye da mai babur, sai ya ciro kuɗin ya bashi. Sai ce aga albuƙat malam ba mu je inda za a ba, sai ya ce iyakan nan shikenan ya isa je ka. Sai ya bashi kuɗin ya tafi. Sai muka gaisa, ce kawai na tsaya mu gaisa da kai ne saboda ina son ka. Kawai na tsaya mu gaisa da kai ne. To ai ba ta ce ai shikenan buƙata ta biya, sai ya koma bai je inda za a ba. To ya gani. Ai malam isa haka malam an yi rashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ufkuru mahasina mautaku. Ku riƙa faɗar abin kirkin mutanen da suka rasu naku. Mutanen da kuka rasa ku riƙa faɗan abin kirkin su. Sai sunan su ya wanzu, kirkin ya wanzu. A samu masu koyi da su. Ufkuru mahasina mautaku. To shi ne. To Allah ta'ala ya taimake mu. Malam isa haka ba wasa. Da zai fara wa'azi in dai maulidin annabi ne ya fara da bayan sallar isha'i, to sai an kira sallar asuba ya bari. Shi kadai. Yan kallo masu saurari su ta bacci. In ka miƙa hannu zaka anshi lasibi ka ce ɗan jira kaɗan. Yayi ta tayi, yayi ta tayi, yayi ta tayi. Allahu akbar. Allah ya masa rahama. Allah tado irinsa da yawa. To shi ne sai ce wa ma'atharuhu alqalbiyya, alamomin godiya na zuciya ko mun faɗe su ai. Wa ma'atharuhu alal lisani, su ko na harshe, fa sana'u wal madhu wal hamd. Alhamdulillah ala kulli hal. Ba za ka taɓa jin sun yi kuka da Allah ba. Duk abin da ya same su mene, alhamdulillah ala kulli hal. Mun gode ma Allah ala kulli hal. Ba su complain, sai yabo, sai godiya, sai jinjina ga Allah madaukakin sarki. To alamar shukuru ya fara samun wurin zama a zuciya kenan. To shine wa ma atharuhu fil a'dha, amma alamomin sa a gababuwa, fa ta'atu, biyayya, wasu imalil jawari, da amfani da gababuwa, fi ridal mun'imi, a cikin neman yarda shi wanda ya ni'ima, Wa amsalihi, da makamanta da'a irin wa'annan wanda za a yi ko da kuɗi misali, ko tun da kuɗi ai ana ba da su da hannu ne ko yau kaga aikin gaba ne wannan, ko sallah ko azumi ko zikiri ko wani abu kama da haka. To alamomi ne cewa godiya ta fara samun wurin zama, shukur ya fara samun wurin zama a cikin zuciyar mutum. To in ya zauna, shukur ya zauna daram, to sai ya zama duk abin da mutum zai yi na shukur ne, ba na neman lada ba ne, ba yana yi ba ne don ya samu lada ko yana jin tsoron wutar jahannama, yana yi ne don ya gode, don Allah ya cancanta a gode mashi. Wannan ibada annabawa da salihan bayi. To shine wani kila anin ragibi, malamin luga ne wannan. Ashukuru tasawwurun ni'ima wa izhariha, mutum ya riƙa hararo wannan ni'imar da Allah ya masa kuma ya bayyanar da ita. Idza an'ama Allahu ala ahadikum falyura athruhu, in Allah ya maɗayanku ni'ima a ga alama. Kada ya zama kana da shi amma kuma ga kanan da kai da wanda babu kamannin ku ɗaya, ta wajen abinci, ta wajen sutura, ta wurin zama, ta wurin yalwata ma iyali, ta mahalli, ta abin hawa, ko ba lura ba. Idza an'ama Allahu ala rajulin falyura atharuhu, in Allah ya maɗayan ku ni'ima a ga alama, a ga alama, wato shi alaman nuna alaman godiya ne wa Allah madaukakin sarki, amma kada ya zama ta hanyar alfahari ko nuna isa. Yawwa, shine qila wa huwa maqlubun anil kashri, wato maqlubi ne, kamar an canza wani baki ne aka gabatar da wani aka jinkirta wani. Asalin shukuru shine kasharu, ai alkashfu shine buɗe abu, wa yadaduhu alkufuru, kishiyan kasharu shine kufuru. In aka ce kasharu sai a ce kufuru. Menene kufuru? Shine binnewa. Ko a ajabal kuffara nabatuhu, tsiransa ya ba kafirai. Kafirai ma'ana kuffar ma'ana manoma. Lugatan kafiru shine manomi. Kama ka ce wani ya kafiru ya kai manomi. Amma lugatan kufuru shine binnewa. Me ma'anan binnewa? Binne ni'ima. Allah ya musu ni'ima da tauhidi sai suka binne, ba sa so. Allah ya ba su hankali sai suka binne. Allah ya ba su ilimi sai suka binne, ba sa so su bayyanar. Shine ma'anan kufuru. To ita ma godiya haka take. Alkasharu ma'ana bayyanar da abin da Allah ya ma mutum. Wa yudaduhu alkufru wa huwa nisyanu, kishiyan kasharu shine kufuru, wa huwa nisyanu ni'mati wa satarha, shine binne ni'ima da kuma ɓoye ta. Wa dabbatun shakurun, akan ce dabba shakur, mushirin bisamanihi. Idan aka ga dabba ƙiba ƙibar dabba kamar doki ko rago ko wani bijimin sa ya ƙoshi, sai a ce haza shakur. Ma'ana shakur wato ya bayyana ni'imansa, abin da yake ci ya bayyana ga jikinsa. An lura? Shine isda'u sahibihi ilaihi, wato ya bayyana kyautata wadda mai shi ke masa. Mai shi me yake bashi? Ciyawa, dusa, kowa, harawa da sauran irin waɗannan abincikan dabbobi. To yanzu ya godi dan ya bayyanar ga jikinsa, gashi na ana gani. To haka bayyanar da ni'iman Allah yake ga mutum. Wakila asluhu min ainu shakri ko shakara, wato daga abin nan idon ruwa, cikakken idon ruwa wanda yake bubbugo da ruwa. Ai mumtali'a, cikakkiya. Fa shakaru ala hadha huwa al-imtila'u, ko ku fa shukuru ala hadha huwa al-imtila'u. Ma'anan shukuru shine cika. Min dhikril mun'im alaihi, daga ambatan mai masa ni'iman nan, yadda yake ta ambatan mai ni'ima, yana ta ambatan mai ni'ima. Sai ce wakila asluhu min ai to shikenan. Fa shukuru ala hadha huwa al-imtila'u min dhikril mun'imi alaihi. Wa shukru thalathatu adrubin, godiya kala uku ce. Shukurun bil qalbi wa huwa tasawwurun ni'ima, shine hararo ni'ima din, shine shukurun bil qalb. Wa shukurun bil lisani huwa sana'u alal mun'imi, shine wato ainihin yabon wanda ya ni'ima din. Wa shukurun bi sa'iril jawari, sai godiya da kuma sauran gababu. Wa huwa mukafa'atun ni'mati bi qadri istiqaqiha, shine ka saka ni'iman da abin da yake abin an amma mutum wadata ta abin hannu misali, ai kaga inda za a gane, duk za a iya ganewa ta wajen aiwatar da dukiyan, da wajen jikinsa, da wajen abin nan ɗinsa, mu'amalarsa da mutane. To shine Qala al-arif al-muhaqqiq al-khawwaj al-ansari ash-shukru ismu al-ma'rifa wan ni'matu. Ismul ma'rifa wato suna ne sananne, ba sai an ce in aka ce shukur ba sai an maka ƙarin bayani ba. La'anna tariqul ma'arif, don hanya ce ta sanin wanda ya ni'ima. Qala sharih al-muhaqqiq inna tasawwur ni'ma min al-mun'im wa ma'rifatu anna hadhihi ni'ma minhu huwa ash-shukru bi ainihi. Sanin cewa wannan ni'ima ce daga wanda ya ni'ima, to shine haƙiƙanin godiya din. Kama ruwaya an annabi Dawud alayhi salam, yau ga hadisin da muka kawo daga amin da aka rawaita daga Dawud alayhi salam annahu qala ya rabbi kaifa ashkuruka, ya zan gode maka ma anna shukura ni'matin ukhra, gode wannan ni'iman kuma tastada shukura akhar, tana bukatan ai wata godiyar ta daban kuma, kamar yadda ne bayani da azu. Fa Allah ta'ala alayhi, sai Allah ya aiko masa ya Dawud inda ma arabta bi anna kulla ni'matin nazilatun alayka, in kasancewa kowace ni'ima an maka ne, an saukar maka ne, ba kai ka samar da ita ba, kai ka kirkire ta ba, ba application kai ba, ba cancanta kai ba, kuɗi ka biya ba, haka kawai ka ganta ibtida'an. Almun'imu ibtida'an, Allah ya maka ne kawai ba dan ka ce ba dan wani dalili ba. An lura ai takunu minni, ka san daga gare ni ne, faqad shakarta ni, to yanzu ka gode mani. In ka san komai daga gare ni, to yanzu ka gode mani. To shikenan ya qulul katibu, to shi zai imamu zai magana. Inna ma zakarul muhaqqiquna fi shukri mabniun al majaz wal musamaha. To nan za mu kwana insha Allah ta'ala.
صلوات على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala
صل على محمد آل محمد.
Insha Allah, Allah ya arzuta mu gode masa. Akwai addu'an tarda, ka arzuta ne in yi aikin da ka yarda da shi. Wa aslih li, akwai wa aslih li fi zurriyati, yawwa ka inganta zuriyata. Zuriya shine ƴaƴa da jikoki, ƴaƴa da jikoki musamman na wajen mata. Wanda ke son zuri'a ya haifi mata. In ka haifi mata to nan zaka samu zuriya. Zuri'a daga mata. Wa min zuriyati Dawud wa Sulaiman wa Ayyub, haka haka sai ce wa Isa. Kaga shi daga mace ne sai aka ambace shi aka sa shi cikin zuriya. Haka zuriya ana samu ne daga mata. Imam kuma ne na ce ma 'ya'yansa in ɗaya ku ta samu ciki ta roki Allah ya zama mace. Ta roki Allah ya zama, Allah ya sa mace za ta haifa. Saboda ake samun zuriya wanda za su wanzu, ce wannan jikan wane ne na wajen wanci, masu yi masa addu'a. Min zurriyati Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Haruna wa kadhalika najil muhsin wa Zakariya, ya shi na ƙarshen aya sai ce wa Isa, wanda tare da cewa Isa shi dan mace ne ba dan namiji bane, ko bai shi bai da mahaifi sai mahaifiya, amma ya shiga cikin zurriya. Wannan su ne zuriya. Amma duka maza da mata duk ana ce musu zuriya, amma an firin jaye da shi ga wajen ɓangaren mata. Wanda an-nisa'u fadlun war rijalu ni'ma. ‘Ya'ya mata falala ce ta Allah, falala ta Allah, wato wani bonus ne, wata kyauta ce ta ganin dama Allah ya baka. Wal auladu ko ni'ima, ‘ya'ya maza kuma ni'ima ne. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im, za a tambaye ku dangane da ‘ya'ya maza da Allah ya baku. Kun fita haƙƙinsu? Eh, mun fita haƙƙinsu. To bayan haka nan kuma sun saka muku, sun yi maku, sun kai muku, sun ɗauko muku ruwa, sun kai muku taki gona, sun je muku kasuwa, sun yi muku kaza, to da Allah ya hore muku su suka yi muku, me kuka yi ma Allah na godiyan kun gode da wannan neman da ya baku? Inda fanɗarar da su ya ku da sun baku da bakin ciki, da dai baku sai suka fanɗare, suka bi wata hanya, wal iyadu billahi, ko ma suka ƙi musulunta ma misali, wal iyadu billahi, ko kuma musulmi ne amma masu barna, to ya za ku ji? To wannan raɗaɗin da za ku ji, to yanzu ku yi godiya muƙabilin wannan raɗaɗin, saboda ni'ima ce Allah ya baku. Mutum ba zai san haka ba sai an haramta masa biyayyar ɗan, sannan zai san cewa ba an ƙwace masa ni'ima, an rasa shi, an raba shi da ni'ima. To za a tambaye ku, thumma yawma idhil la tus'aluna yawma idhin anin na'im, za a tambaye ku har ni'ima. Za a tambaye mutum, aka ce ko ruwan sanyi mutum ya sha sai Allah ya tambaye shi, wannan ruwan sanyin da ka sha ka ji daɗi mai kai na nuna godiya ga Allah?
Cewa ka gode ma Allah. Shi yasa wani bawan Allah in ya ci abinci ko sha ruwa sai ya ja tasbaha ya salatin annabi 300 ko istighfari 300, alaman godiya da ruwan da ya sha ko abincin da ya ci. In ka ji zafin rana sai ka koma inuwa ka zauna, to wannan inuwar da ka zauna ciki nema ce. To me kai da ka shiga inuwar, me kai? Ashe ka ga ni'imomin Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka kididdige, ku nemi ku kididdige ni'imomin Allah, ba za ku iya kididdige su ba. Ni'imomin Allah suna da yawa, yawan gaske, la tuhsuha. Allah rai. To dai suna nan dai. Wannan irin tunanin abin da Allah ya maka na ni'ima, ya ganar da kai, ya yi ka mutum, ya yi ka mai imani, ya yi ka musulmi mai imani, sannan kuma ya bar maka, ya baka hankali, kuma ya sanar da kai ilimi da rubutu da karatu, ko ya baka dukiya. Ko alhali mutane da yawa wannan abin da aka ba su ba a baka ba, ba baka ba, aka baka ba a ba su ba, kuma suna so. Kila ma gidan ku ɗaya ko unguwar ku ɗaya, kai an baka su ba a ba su ba. To ya aka yi haka? Ko kun yi aji ɗaya, kai ka gane su ba su ganewa, suka gaji suka watsar, suka kama wani abin da ba ko ba ka bane. Bai faruwa? Yana faruwa. Ko kasuwa ɗaya kuke ci, kai ka samu shi bai samu, kuma baka fi shi ƙoƙari ba. To duk wannan ni'imomi ne na Allah. Ko aka baka ganewa, mutane ba su gane, kai ka gane wani abu su ba su gane ba. Wannan ni'ima ce ta Allah ta'ala, ni'ima ce ta Allah. To ni'imomi suna nan bila adadin. To yanzu idan za a tambayi mutum kowace ni'ima da aka bashi me yayi don gode mata, me zai ce? Kowace ni'iman da aka yi ma mutum, ba karama cikin ni'imar Allah. Akwai karamar ni'ima? Saboda ba a saida ta, ba ta sayuwa, ba kantin saida ta, kuma ko kana da miliyan ba ka iya sayi. Kamar yanzu lafiya, yanzu lafiya inda bisa kemis ake kai ta har aje bisa cikin gwangwanaye da abin nan ana saidawa, kana jin kana da kuɗin sayanta? To ga ta kyauta Allah ya baka, har ma ta yi maka yawa kana neman aikin yi. Amma da sai da ta ki kemis da ta ƙare kamun ka saya. Wannan iskan da ake shaƙa, muke shaƙa muna rayuwa, muƙaddara sai wanda ya abin nan mai hannu da shuni ko wanda ya rufa ya ta da kai shi ke shaƙan iska ɗin. Kana jin mutum nawa ke kabari yanzu? Ka gani? Haka ni'imomi ga su nan bila adadin. Hasken ranar nan, ga hasken ranar kana gani kuma kana jin shi ga jikinka. Wani kuma ga hasken rana yana ji ga jiki amma baya ganin hasken rana. Kai kuma an haɗa maka wannan ni'imomin duka. To ni'imomin na da yawa, ba su kirguwa, ba su kirguwa. Hatta in aka jarabci mutum, kama aka jarbi mutum da lalura ko ciwo ko rashi ko wani mai kama da haka, nau'i ne na ni'ima wanda mutum bai ganewa. Saboda Allah ta'ala yana da hanyoyin da yake ni'imta mutane ta inda ba su zata ba. Yanzu idan aka zo nan makaranta ce, sai malam ya zo yana cewa to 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 to, yana dan tsatsala bulala, to ai karatu, to ai karatu. Wannan bulala da yake ta ƙiyayya ce ko ta soyayya? Me ake so? So ake ka zama na ƙwarai, kai karatu da yawa. To haka Allah ke bulala ga mutane, wani sai a jefa mai bala'i iri kaza, wani a jefa mashi saboda a ji godiyar da zai yi da kuma yadda zai yi. Sai a jefa masa rashin lafiya, ko a jefa masa rashi, ko a jefa masa wata matsala, saboda a fito da godiya daga zuciyarsa. An gane ai. An ga wani mutum yana mirgina, yana mirgina yake, shi ba tafiya yake da kafafunsa ba, mirgina yake. Wai za a yi maka, yana cewa Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Kana gode ma Allah ga halin da kake ciki, kana birgina ba kafa ba hannu, kana birgina kuma za ka maka cikin yashi. Ya ce da ya sa mani niyya ina son shi kuma ina so in ziyarce shi.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To kaji.
Muhammad.
Shi bai ganin wannan laluran a matsayin matsala. Da Allah ya ba shi imani, ya sa masa yana son Allah kuma yana son ya je wurin, ya je ɗakin Allah. To sai wannan ni'ima yake gode mawa. Ka gani. To ala ayi halin Allah ya arzuta mu gode ma ni'imominsa ne dubu Aka jikkata mana wasu jikkatawa ta rayuwa har abada sun wannan ciwon na tare da su har su bar duniya. Wasu aka raba su da masoyansu, 'ya'ya da mazaje da iyaye da 'yan uwa da abokai, suka bar ciwo a zukatanmu da baƙin ciki. Allah ka kimsa musu irin wannan baƙin cikin da muke ji. Allah ka kimsa ma Buhari da mukarrabansa da waɗanda suka sa shi da waɗanda ya ba umarni suka zartar. Allah ka tara su cikin wannan musiba ɗin, ka ɗaukar mana fansa. Kuma gobe kiyama Allah ta'ala ka nuna mana abin da zai ƙara faranta mana, mu hango su suna can suna ta can azaba, wanda zai sa mu ji daɗi. To an lura ai, daga cikin babban ni'iman da Allah zai ma 'yan aljanna shine su hango maƙiyansu cikin wuta. Ka duba, ya ce wannan wane ne nan? Ya ce shi ne. Wane da wane ku ne? To masha Allah ya yi kyau. Sai ɗan aljanna ya yi murna, ya yi murna, ya ce Allahu akbar, alhamdulillah.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ko nan rayuwar duniya haka ne. Yanzu in ka ji maƙiyinka an kama shi yana gidan yari, ya za ka ji? Za ka ji daɗi. Dama ba ka san ganin shi, sai aka ce yana gidan yari, shi ke da aka ce sai mutum ya zuba ruwa ƙasa ya sha ya saboda daɗi. To muna fata Allah ta'ala ka nuna mana abin da zai faranta mana nan duniya da lahira game da Buhari da abin da suka yi mana. Wanda suke da niyan ƙara irin abin da Buhari ya yi mana, Allah ka kame hannayensu ka mayar musu da munanan niyoyinsu. Shahidanmu Allah karɓe su a babban matsayin shahidai. Sannan kuma marasa lafiyarmu Allah ta'ala gaggauta ba su lafiya. ‘Yan uwa da dangi wanda wannan abu ya shafa kai tsaye da mu da muke tattare da su, Allah ka ƙara mana haƙuri da juriya, ka ba mu ƙarfin halin ɗaukan wannan ibtila'i. Allah mulkin sarki, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu, ka gafarta mu malamanmu da malaman malamanmu, ka zaunar da mu lafiya, ka kiyaye mana jinananmu da mutuncinmu da mutuncin iyalinmu, ka jibanci tarbiyyar 'ya'yanmu da zuri'anmu baki ɗaya, ka inganta tattalin arzikinmu, ka inganta lafiyarmu, ka arzuta mu biyayya gare ka da bauta maka. Allah ka cika ma malam gurinsa. Allah ka dawo da malam cikin izza a lafiya ƙalau, kuma ka dawo mana da shi cikin izza da ɗaukaka da buwaya. Allah ta'ala ya cika malam gurinsa. Allah ya kunyata maƙiya malam. Maƙiya malam Allah ya kunyata su duniya da lahira. Allah ya falkar da al'umman mutane da wannan kira na malam. Allah ya sa musulmi su dawo cikin hayyacinsu. Allah ya taimaki 'yan Falasɗinu. Allah ya taimaka musu. Allah ta'ala ya ba su sabati da istiqama, ya kasance tare da su. Allah ya ba su nasara. Allah ya gusar da Isra'ila da masu taimaka mata. Allah ya gaggata kawo nasara ga al'ummar musulmi. Bi haqqi Muhammadin wa ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala ali Muhammad. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.